Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, ka tuna ni'imar Ubangijinka.
Ka zauna ka tattauna da kanka, ka tambayi kanka waɗannan tambayoyin.
Ga shi ina raye, wasu da dama sun mutu, wani na begen a dawo da shi ko da aikin alkhairi ɗaya ya aikata.
Shin ni ina amfani da wannan dama da Allah ya bani?
Sannan ga da yawa Allah ya halicce su sun fito ba zuri'ar musulmai ba.
Amma ni ga shi Allah ya halicce ni musulmi ba don wani aikin da na yi ba.
Sannan ga wasu daga cikin mutane sun rasa hankulansu suna yawo a titi.
Amma ga shi ni Allah ya bani hankali.
Sannan ga wasu Allah ya jarabce su da wani ciwo ya hana su saƙat, wasu ko motsi ba sa iyawa.
Amma ga shi ni Allah ya bani lafiya.
Sannan ga wani nan an rufe shi a gidan yari, an raba shi da dukiyarsa da iyalansa, yana begen ya dawo cikinsu.
Amma ni ga ni a cikinsu. Ya kai ɗan uwa, ka sani duk waɗannan abubuwan da aka ambata falala ne Allah ya maka.
Kuma Allah zai tambaye ka game da su, yaya ka yi amfani da su.
Ka yi amfani da lokacinka yanda ya dace.
Ka yi amfani da hankalinka yadda ya dace.
Ka yi amfani da dukiyanka yanda ta dace.
Ka yi amfani da lafiyarka yadda ta dace.
Ɗan uwa, ka shirya amsa ire-iren waɗannan tambayoyin a ranar da babu wanda zai tseratar da kai sai ayyukanka da rahamar Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.